من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. يريد الله أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
عليكم السلام ورحمة
Na ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin kowa, mahalicin komai, abin bautawar mu da gaskiya, wanda shi halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi. Sabila da haka ya aiko annabawa da littattafai don su koyar da mu yadda za mu yi bautar Allah, mu tafiya ala siratin lahil mustaqim. Suka yi ta zuwa lokaci bayan lokaci zuwa ga inda Ubangiji ya aike su da littafin kuma da ya ba su don su ɗora bayan Allah akan shari'ar Allah wacce yake ita ce daidai da rayuwar dukkan talikai. Ba a bar ɗan adam ya zaɓa wa kansa hanyar da zai bi ba, shi kansa gajiyayye ne mutum, kuma kafin ka raba shi da bin son rai to aikin ya kai aiki.
Allahu akbar.
Da za ce ya ku ‘yan adam ku keta wa kanku hanya, to wani ya ce ai gabar, wani sai ya ce ai yamma,
Haka ne.
Wani ya ce ai arewa, sai wani ya ce ai kudu, wani ya ce a zauna lafiya, sai wani ya ce ai faɗa.
A tunanin 'yan adam jama'a, ai za a iya samun haka.
Haka ne.
Sai Allah ya karɓe dukkan matafiyar bayansa, ya riƙe ta shi da kansa, wanda shi Allah dama yana nan, duk wanda ba Allah ba mu halittarsa ce, mu daga baya halitta mu lokacin da ya so. Saboda haka duk wanda ba Allah ba an yi lokacin da babu mu duka, hatta masu girman darajar da ya zaɓa, annabawa, manzanni, mala'iku, siddiƙai, salihan bayi kaf, babu wanda dama yana nan. Wani annabin Allah zaɓin Allah ne, halayensu da gaskiyarsu zaɓin Allah ne, littafin da Ubangiji ya aiko su da shi zancen Allah ne, ba sa tsoma masa baki, don dukansu talikai ne suna tare da gajiyawa. Saƙon na Ubangiji shine tabbas, shine daidai, shine lafiya, shine zaman lafiya. Saboda haka suka yi ta zuwa lokaci bayan lokaci. Allah kuma mu bayi bai bar mu mu riƙa tafiya ta kara zube, ba babba ba yaro ba. Da Allah yana son halittar bayi duka, tun lokacin farko sai halitta dukkan talikai, ya bankara faɗin inda za mu rayu, ya ishe mu, ya ba mu tsawon ran da za mu zauna tun rana halitta mu har ranar tashin alkiyama. In Allah yana son haka sai ya yi. Innama amruhu idza arada shay'a.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Da wannan bayani duk da na yi, a wajen Allah bai taka kara ya karya ba, don shi da in zai halittarsa ko zai canza wani yanayi, ba wata tataɓurza da zai yi. Allah ba wata majalisa da zai kafa a bashi shawara. Shi fa'alun lima yuridu ne, abin da yake nufi shi yake yi, ba mai sa Allah, ba mai hana Allah. Shi kuma Ubangiji da ya san kowa ya san komai kaf, cikin talikai baya da ɗan majalisa. Bale a ce yau 'yan majalisa sun ce kaza kan ya sa hannu. Wane mutum, wane aljani, wane mala'ika, wane kowa, wane komai? Da wanda na ambata da wanda ban ambata ba halittar Allah ne. Khalqan, shi halicce mu, wa mulkan, shi ya mallake mu, wa abida, shi kaɗai ne abin bautawan mu da gaskiya. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sadaka jama'ar musulmi, barka barka. Mu ba mu zo duniya a magauce ba. Allah ya rufa mana asiri, ya buɗe ƙirazanmu, ya ba mu imani, ya ba mu musulunci, ya ba da littafin da zai karantar da bayi duka, shine Alƙur'anul Karim, littafin Allah, zancen Allah. Kafin zuwansa ya saukar wa Khalilullahi suhufi Ibrahim, ya saukar wa Annabi Dawud Zabura, ya saukar wa Annabi Musa wato Attaura. Allah ya saukar wa Annabi Isa ibn Maryam Injila, ya tattara dukkan littattafan farko wanda ya ba da labarinsu da wanda bai gaya mana ba, bai gaya wa annabawansa ba, amma ya shiryar da sashin bayansa da su, sai ya ƙunsa su cikin Alƙur'anul Karim alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Alƙur'anul Karim, zancen Allah, littafin Allah madaukakin sarki, ya ba da tabbaci da dahir cewa shi Alƙur'ani mai girma la yatihil batil, barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani, min bayni yadayhi wala min khalfihi, gabanin saukarsa da bayan ya sauka. Allah bai yi wani wahayi tun da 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 ya nuna Alƙur'ani ya ce akwai abu kaza a ciki wanda bai daidai ba. Ba wata barna a cikin Alƙur'ani. Bayan ya gama saukar da shi, to dama ya cika addininsa da shi, ba sauran saƙo daga Allah ta hannun wani annabi ko wani manzo ya zo da wani sabon littafin, babu. Da ya zo ƙarshe sai ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum."
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Wannan wato aya Allah ya saukar da ita ranar 9 ga watan Zulhajji a shekarar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi hajjin bankwana da duniya.
Allahu Akbar.
Sai Allah ya saukar a wannan yini, ya ce: "Al-yawma, a wannan yini, ya ku talikai, ya ku al'ummar musulmi na mutane da na aljanu duka," ya ce, "al-yawma, a wannan yini, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addinin."
Allahu Akbar.
Jama'a, akwai wani kuma sauran abu?
La.
Duk abin da mutum zai nema na ni'imar duniya da ni'imar lahira suna cikin Alƙur'ani. Ya ce: "Wa atmamtu alaikum ni'mati," kuma na cika muku ni'imata, kuma ku bauta wa Ubangiji. Kenan Allah yana gaya mana mu bayi, gaban mu gaɗi, ran mu kwance, mun kama dahir. "Wa raditu lakumul islam dina." Allah ya ce na yaddar muku da al-islam, musulunci, dina, shine addini a gurin Allah Ubangijinmu, mahaliccin kowa, mahaliccin komai. Kara ne je ya yi wani ra'ayin karan kansa ya kira shi addini. In ya yi wannan, ya yi ɓatan kai, ya fantsama inda zai halaka. Allahumma sai in ya dawo ya tuba ya yi musuluncin kawai, sannan zai dawo kan hanyar Allah madaidaiciya. Shi kuma Allah ɗin bai rufe ƙofar tuba ba. Don haka ya ce: "Wa raditu lakumul islam dina," na yaddar muku da al-islam dinan, shine addini. Allah ya san bayansa, waɗansu suna da rabo, za su yadda, za su yi imani, za su nemi yardar Allah akan duk abin da za su yi. Allah ka sa da mu a cikin.
Amin malam.
Ya san waɗansu kangararru ne, Shaiɗan da son zuciya da jahilci da gargajiya marar kan gado sun ɓatar da su, sai suka dinga ƙaƙƙaga nasu, suka samar sunaye. In ka ce me suke yi, sai su ma addini suke yi. To sai Allah bai bar wa'annan ɗin ba ma, sai da yi bayanin hukuncinsu. Su kan magana yardar Allah game da abin da suka ƙaga dan karan kansu, to can gurin ba da yardar Allah abu. Sai ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dina.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtaghi, wanda duk ya nemi, ghayra al-islam, abin da ba Islam ba, dinan, ya ce shi nasa addinin ke can, to kar ya ji da wai. Falan yuqbala minhu, Allah ce har abada ba za a karɓi wannan addinin daga gare shi ba. Gashi duniya ta Allah, lahira ta Allah. Da ba ma duniya don me lokacin da Allah bai kawo mu ba? Ba wanda ya isa ya bankara ya bugi ƙirji ya ce ya shigo duniya da ƙarfin tuwo. Wallahi tallahi sai mai duniyar ya halitta bawa ya kawo shi.
Tabbas.
Shi kuma Allah yana ajiyewa kowane bawa lokacin da zai rayu a duniya. Ranar da kwanan ya ƙare kuma ba zai iya ƙara kwana ba, don ran ba namu ba ne, na Allah ne. Duniyar ba tamu ba ce, ta Allah ce. Idan ya canja mu zuwa lahira, dole mu bar duniyar mu yi lahira din. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani.
Amin malam.
Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani.
Amin malam.
Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna.
Amin malam.
Ranar lahira, ranar hisabi, Allah ka ɗaga darajojinmu, ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdausu da rahamarka.
Amin malam.
Bighairi iqabin wala hisab.
Amin ya rabbal alamin.
Ubangiji, wannan bawa da muke roƙo ka mana ta shiga aljannar firdaus da rahamarka, Allah ka mana mu karan kanmu da mahaifanmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya.
Amin. Amin malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amsa.
To, jama'a, ba fa'awa na banza. Don mai samun yarda Allah, to mu bauta wa Allah da addinin Allah. Inna addina inda Allahil Islam. Lalle addini, karɓaɓɓen addini, yardajjen addini, inda Allahi, a wajen Allah Ubangijin talikai maɗaukaki, ya faɗi sunansa, ya ce al-Islam shine musulunci. Duk wani mai ɗanyen kai da ɓatan kai ya nemi abin da ba Islam da, ya ce nasa addinin ke can, to Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, wanda ya nemi abin da ba Islam ba, ya ce nasa addinin ke can, falan yuqbala minhu, har abada ba za a karɓa masa ba. Gashi duniya ba ta talikai ba, ta mahalicin talikai ce. Lahira ba ta talikai ba, ta mahalicin talikai ne, kuma shi ne da ikon yin komai. To zai yi hisabi bayan mutuwa. Kowane rayayye sai ya halarci wannan gurin hisabin, sawa'un mutum ne ko aljani.
Allahu akbar.
To kowa ya wajen hisabi. Allah, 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 Ubangiji ka ba mu gagarumar nasara, ka mana hisaban yasira, ka shigar da mu aljannar firdausi biduni hisabin wala iqab.
Amin ya shi.
To wanda ya nema abin da ba al-islam ba, ya ta kacakacarsa a duniya, ya ce shi nasa addinin ke can, Allah ya faɗi matsayinsa a lahira. Ya ce wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Wanda bai musulunci ba a taron tashi alƙiyama a filin hisabi, to shi wanda ya bauta wa Allah da ba al-Islam ba, fil akhirati, a lahira, min al-khasirin, yana cikin waɗanda suka tabka asara, kuma ba barkewa zai yi ba. Allah ya kiyaye mu. Jama'a, duniya dai nan ne gidan da za a yi wa mutum wa'azi, inda rabo ko ya batan kai ya dawo ya tuba. Allah ka datar da mu, Allah ka hana mu batan kai. Allah, duk laifukan mu da kusakuran mu, Ubangiji ka yafe mu. Ya jama'ar musulmi, wannan addini na musulunci, addinin Allah, addinin gaskiya. To, a duniya dai ga mana, Allah bai bar mu mu zama barkatai, ba kan gado, ba babba ba yaro. Allah bai yi tsarin zaman mu haka ba. Ya sanya wani shi ne Allah ya bashi ya haifi wane da wanci, ya zama uban wane, uban wanci. Wata ita Allah wa baiwa ta haifi wance da wane, ita ce gyatumar wane, gyatumar wance, wani jika, wani kaka, bi da bi, bi da bi. Tsarin Allah wanda da ya so tun ranar farko sai halitta mu duka, ya kawo mu duniya, ya eba mana lokacin da ya so, kowa ya ga bai da uwa, bai da uba. Amma dan mai biyayya, musamman da na gaba, musamman da na baya, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani ya mana bayani: laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana. Annabi ya ce wancan ba tare da mu yake ba. Allah kiyaye.
Amin malam.
Sai manzon Allah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduq ya nuno wani ko wata, ya ce shi wancan ba nasa ba ne, waccan ba tasa bace. Allah mana tsari. Sai ce to me yayi? Annabi ya ce man lam yuwaqqir kabirana, wanda duk baya daraja babba a cikin mu, to baya tare da ni, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari.
Amin malam.
Rashin da'a rashin rabo. Wanda aka ce da kai wannan shine babanka, wannan ita ce gyatumarka, wannan shine wanka, wannan ita ce yarka, wallahi ba su ba kansu wannan darajar ba, Allah ne ya ba su.
Tabbas.
Da ya so sai zama kai ne baban nasu, ko ke ce kanwar, ko ke ce yar. Wanne ne in Allah ya so ba zai ba? Ba wanda ba zai yi ba. To sai ajiye mu don mu zama muna da na gaba da mu, muna da da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikin mu. In mun yi haka, mun bauta wa Ubangijinmu, zai tausaya mana, zai ɗaga darajojinmu, zai kai mu gidan rahama da yardarsa. Allah ka mana dace.
Amin malam.
Saboda wanda duk biyayya ta kubuce masa, to ya yi rashin basira, ya shiga bala'i. Allah ka keɓo bayi. Wanda kuma ya yi tunƙaho da darajar da Allah ya bashi, ya zama matsala a wajen 'ya'yansa, ko ta zama matsala a wajen 'ya'yanta, da an taɓa ta ko an taɓa ya ce sai ya yi maka makami, zai tsine mar ko za ta tsine masa, ce dan ya ce ai ita ta haife shi ko shi ya haife shi. Yawwa, tana amfani da makami ta yadda wani na ƙasa da ita zai wahala. To wannan ɗin ma Annabi ya ce wa lam yarham sabirana, ba tare da ni yake ba wanda baya tausayawa ƙananan mu. To mara ɗa'a ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mara tausayin na baya ma baya tare da Annabi. Allah ya kiyaye mu. Jama'a, dan Allah mu zama masu biyayya ga Allah, mu biyayya ga manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye. Duk wanda yake shugaba cikin musulunci, mu mar biyayya akan bin Allah da ya yi, da yarda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi, me mata biyayya akan ta bi Allah, ta bi manzon Allah, idan ɗiya ta mace ce. Saboda haka sai Allah ya haɗa mu gaba ɗaya, ya tausaya mana, sai mana rahama. Allah ka mana dace. To jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani hadisi mai ban tsoro, wanda idan ka dube shi sai ka ga gaba ɗayan duniya ya ɗauka ya mana fasararta. Ya ce: matsalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahammu ala safinatin fa asaba ba'dhum a'laha wa asaba ba'dhum asfalaha, فكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فآذوهم، فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا ولم نؤذ من فوقنا. قال عليه الصلاة والسلام: فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا.
Allahu akbar.
Allah sallallahu alaihi wasallam sai nuna mana tsarin zaman duniya kaman wani irin jirgin ruwa ne mai hawa gida biyu, ga gidan ƙasa, ga gidan sama. Ba lokaci sau ɗaya ko sau biyu ko sau 10 ba, mu da muke wa'azi mun sha kawo wannan hadisi. Ya ce matsalar ƙa'imi ala hududillahi, misalin wanda yake ya tsaya a iyakaci inda Allah ya tsaye da bayi, wal waqi'i fiha, da wanda ya ce shi ba zai tsaya inda Allah ya tsaye da shi ba, zai auka ya kakkarya dokoki, ya bi san ransa. Sai ya ce to misalin su kamar da qaumi, kamar waɗansu mutane ne, istahammu ala safinatin, wani jirgi ne mai hawa biyu, ga gidan sama, ga gidan ƙasa. Gidan sama an fi samun rarrarsa iska ta rayuwa, oxygen, a gidan sama. An ƙawata gurin da guraren zama mai daɗi da yalwata. Gidan ƙasa ya fi rashin samun iska mai raushi irin waccan. Kujerunsa kuma akwai cikowa, wani gurin sai an yi turmutsu mutsu. To kagan haka, jama'a, jirgin ruwan nan duka naku ne, amma mutum ba zai shiga ba sai da izini. Kowa ya faɗi inda yake so ya shiga. Da kai ka san masu zaɓen shiga gidan sama za su fi yawa.
Haka ne, malam.
Kuma kujerun gidan saman ba za su ɗauke su duka ba, akwai saura. To in za a yi adalci sai a ce to a yi ƙuri'a, za a yi zaɓe.
Na'am.
Aka ce to kun ga ga gidan sama, ga gidan ƙasa, sai da zaɓe ka shiga gidan sama. Idan baka ɗau gidan sama ba, to shiga gidan ƙasa, nan Allah ya ƙaddara za ka zauna. Sai aka rubuta gidan sama, gidan ƙasa, aka mutsuka, aka mutsuka, aka zuba a cikin kwano. Aka ce to kowa ya bismillah ya ɗauka.
Wani da ya ɗauko nasa aka buɗe, aka ce gidan sama, aka ce sama. Wani kuma da ya ɗauki nasa aka ce gidan ƙasa, aka ce ƙasa. To shi da ya ɗauka da hannunsa, da wa zai kuka? Rabansa kenan. Aka cika gidan sama, aka cika gidan ƙasa, jirgi aka kulle shi. Aka ce to ga tekunan a fantsama ciki don a haye a kai gaci. To aka fara tafiya a teku, duk rubuce-rubuce da suke cikin gidan ƙasa da gidan sama, duk mai son ruwan daɗi, to ku aika wakili ya nemo izinin buɗe muku daga gidan sama, don a nan masu iko suke.
Haka.
A gidan sama a nan masu kuɗi suke. A gidan sama a nan manyan malamai suke.
Karamakallah.
A gidan sama a nan masu riƙe da madafu daban-daban na daraja suke, ‘yan gidan sama.
Karamakumullah.
A gidan ƙasa kuma ma'aikata wanda za su wa hutattun nan na gidan sama aski, su gyara musu fuska su ganu, to suna gidan ƙasa suna sana'a su ta wanzanci.
Amin.
Wanda suke gidan ƙasa, idan manyan can suka ci suka ƙoshi suka yi aikin talakawa suka gaji, suna buƙatar kujerar da za su zauna su yi gincire haka nan, to kafintocin ƙera kujera na gidan ƙasa. Wanda za su yi musu ɗinkin da za su sa su burge suna gidan ƙasa. Wanda za su baiwa fulawa ruwa suna gidan ƙasa.
Haka.
Wanda za su yi rainon 'ya'yansu suna gidan ƙasa. Jama'a, wannan jirgi na sama da na ƙasa ya yi kama da duniya ko bai yi ba?
Ya yi kama da duniya, malam.
Da yake na annabi ya nuna mana yadda tsarin duniya take. To shi ɗan gidan sama ga ƙwazon aiki, amma in yana son ruwa ba sai an sa mar hannu daga sama. To shi kenan sai a ce da Allah wane da wane da wane ku je sama ku gaya wa manya a ba mu ruwan famfo, inda nan ƙasar duniya ne ko? A ƙasar za a samu ko a gidan sama? A gidan sama a can manya suke. Ya je a same su a ce to guri kaza ba mu da ruwa, mu ne muke noma shinkafa, kuna ci kuna ci, sai mai kala kaza za ku ci, to ku ba mu taki mu yi nomar mu ci ku ci, ku ba mu kaza, ku ba mu kaza. Dole sai gidan sama ta sa hannu. To shi kenan idan suka tura su, to sun riga sun yi aiki, sun yi aiki, sun gaji. Ya ce ana sallama, sai wane ne? Sai ce wanzami ne, ko tela ne, ko masu ba fulawa ruwa ne, ko masu haƙa lambatu ne, ko masu zama ne a rami wajen da suke duba kwamfuta a harbo lantarki ya hau sama ku sha daɗi. An ce ku sa hannu. Tashi za ce ka fara gyangyaɗin ka, talakawa nan suna ɓata mutane rai. Ya ce to ku ce ya shigo. Aka zo aka menene damuwar? Sai ya ce ka talakawa nan akwai naci. S S S S sa na ce aje shi sai a buɗe musu ruwa. Tafiya ta yi tafiya, sai hantara da kyara ta ishi talakawa daga sama. Su kaga na sai ya ba da, sai ya sa hannu a biya sojoji, ya ce mun dame shi. Sai ya sa hannu a biya 'yan sanda, ya ce ana damunsa. Sai sun sa hannu mu samu taki, sun ce mun dame su. Ya ka ce to Ƙaga ƙungiyar 'yan ƙodago mana, ma'aikata, mu ma mu haɗa kai. Ce to Labour inda Najeriya ne ko?
Ya Sheikh.
To a zo mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu yi ƙungiyar ma'aikata. Ce to in ba kwa sako mana ruwa a kan lokaci, ba a biyan albashi a kan lokaci, wanda ya gama soja ya gama ya wahala ya tsufa, gidan zama ma wani babu, ba ku sako kuɗi a lokaci ba. Sai na ce a ɗakin taron 'yan Labour, ya ce ga hanya mai sauƙi, yanzu ne cikin abin da ya dame mu ai ba kamar ruwa. Aka ce ba kamar ruwa. Ya ce to da mutan sama da mu wa ya fi kusa da ruwa? Aka ce mu na ƙasa ne. Ya ce to ga mu da gatari da diga. Suka ce a ƙula kawai.
Inna lillahi.
Aka ƙula kawai ƙulƙulƙul kawai. Sai ya ce ga su ga ruwa, a ɗiga musu yanga. Izaltaqaw min al-ma'i, don suka nemi shan ruwa, marru ala man fawqahum, sai a ce ku je gurin manya, ku wuce ku je. Fa adahum, sai manya suna ce ana cutar da mutane, talaka ana son sun ishi mutane. Kai ƙarfe kaza aka tashi daga mitin, ka biyu da sun safe yana sallama. Fa adahum, sai su cutar da manya, a kyakkyare su, a kyakkyare su, su koma gida. Ce kai yau mun sha wuya, kwanan mu kaza ba mu gan shi ba. Eh, ce to ayi mitin yanda za mu samu ruwa, ba sai mun fita gunsu ba. Wani ya ce a ƙola jirgi. Sun kawo shawara ko? Law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nudi man fawqana. Kace ai dama in dama mu huda wani ƙulu fi nasibina, ai mu ma ƴan ƙasa ne, wajen rabon mu mu huda. Walam nudi man fawqana, mun huta da ɓata musu rai. To ka san mutanen saman nan, in kaga sun zauna suna shan hutu, suna gyangyaɗi ran su kwance, ba ku samu gugguru ba so sun ci kwai. To kaga
Amin.
Ba za su yarda su yi ta mulkin a sama ba, sai sun turo muku wa yasu, ku je ku ji me suke cewa. Kaga an sami SS.
Karmakumullah.
Ko kuma an samu ɗan sandan ciki don ya kai wa manya labari, so suna can sama. Haka je aka ce ya kuke jin me suke cewa? Yanzu an yi mitin ɗin masu labarai, sun ce wani ya tashi ya ce a kula jirgin kawai. Sannan ya ce to tun da su manyan nan sun ji, fa in tarakuhum, in suka bar na ƙasan nan, wa ma aradu, da abin da na ƙasan suke nufi, annabi ya ce halaku jami'an, duk za su halaka.
Sosai.
Jama'a, ko an huda jirgin ruwa a tsakiyar teku mil 10,000 gaba, 10,000 baya, ga gidan sama ga gidan ƙasa, aka ɓula ƙasa ɗin, na sama ne zai tsira? Shi na ƙasan da ya kasa haƙuri shi zai tsira? Sai annabi ya ce halaku jami'an, gaba ɗaya za su halaka. Jama'a, jirgin ruwan nan fa shine duniya. Yana fabo ala aidihim. Annabi ya ce tunda masu kawo labarai suka ce ga abin da talaka suke miti, in suka ce a to abu zai ɓaci, maza maza a sake musu kuɗi, sa hannu, sa hannu, ku je ku ba su haƙuri, za a gyara albashi, za a gyara makarantu, za a yi kaza, za a gyara hanya, ɗan kekensu da motarsu gargada, in Allah ya da sai dai labari. Aka zo ala aidihim.
Allahu akbar.
To sun riƙe hannun na ƙasan kenan. A ce Allah ya muku albarka, mun samu gwamnati mai kyau, ta damu da mu. Za su kula jirgi? Ya ce to na jau wa na jau jami'a.
Allahu akbar.
Annabi ya ce su na ƙasan za su tsira, wancan ma za su tsira, kowa ya tsira.
Haka duniya take. Jama'a, mu a Najeriya nan da aka yi sabon zaɓe, mu kawo hadisin nan, ya taso ko
Ya taso malam. Allahu akbar. Allah ya saka mana.
Kai, gaskiya ya taso.
Tabbas.
Saboda haka, ya manya 'yan gidan sama, irin na shugaban majalisar malamai na ƙasa na Izala, nema a gidan ƙasan nake ko a sama?
Gidan sama ma.
Yawa, to na duk da ni.
Ya Sheikh, na iyar maka. Allah ya
Ya wanda aka ce shi ne shugaban ƙasa, a gidan ƙasa yake ko a gidan sama?
Gidan sama.
Ya kwamishinan 'yan sanda, ɗan gidan ƙasa ko sama?
Sama.
Ya ministoci, 'yan gidan ƙasa ko gidan sama? Ya manyan who is who, 'yan gidan sama ko 'yan gidan ƙasa? Ya manyan attajirai masu faɗa a ji, 'yan gidan sama ko 'yan gidan ƙasa? Ya wanda suka taɓa riƙe shugabancin ƙasa, wanda suke nufin Laraba Laraba, 'yan gidan sama ko 'yan gidan ƙasa?
Gidan sama.
To, kun ji wannan hadisi, ku je ku yi nazari. Ko in ce mu je mu yi nazari.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون.
Allah ya ce su mutane, walau annahum, inda tabbas su, fa'alu, sun aikata,
ما يوعظون به.
Ma yu'azuna bihi, abinda ake yi musu wa'azi da shi na Alqur'ani.
لكان خيرا لهم.
Allah ya ce lakana khairan lahu, wallahi da karɓan wa'azin da ya musu amfani.
أشد تثبيتا.
Wa shadda tathbita, kuma da ya zamanto sun samu tabbatacce matsanancin zaman lafiya. In dai za su yi aiki da wa'azin da ake musu, za su zauna hayyan ma'afiya, za su samu addu'ar na ƙasa da su, ce Allah ya kare ku, Allah ya taimake.
وإذا لآتيناهم من لدنا.
Wa idan inda za su bi wa'azin nan kuwa, Allah ya ce la'ataina Hum min ladunna.
هم من لدنا. أجرا عظيما.
Ajran azima. Kai, da girma ya ɗore tun daga duniya har aljanna.
Allah.
Wallahi da mun kawo musu wani irin lada mai girma aljanna, girma kenan ya ɗore daga duniya har lahira.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Wala hadainahum siratan mustaqima. Wallahi da mun shigar da su hanya ɗoɗar zuwa aljanna, ba wani bauɗiya, ba gargada, ba gada. Ta jama'a, na manya ya fito.
رحمكم الله.
Su manyan nan da inda sun huda, su ne ma wataƙila za su fara hambaɗar ruwa su mutu, ko su za su sha?
Na.
To, yanzu wannan abubuwa a yau dai kam ya kamata a wa'azin da zan yi in haɗa da jaje, in haɗa da ta'aziyoyi masu yawa.
Allah. Allah saka da alkhairi.
Na addu'a Allah maɗaukakin sarki wanda suka riga mu gidan gaskiya ta hanyar waƙi'a na tsautsayin gobara, saboda mota cike da lodin gas ko man fetur ba birki.
Subhanallah.
Aka shigo da ita cikin jama'a.
Inna lillahi.
Birni kamar na Jos. Da direba leɓe na ce ba birki, ba birki. Kaga ya aka yi ka tuɓo ta ba birki? Ina su BIO, mutan gidan sama?
Karmakallah.
Ya ake yawo a cikin ƙasa da motoci ba birki? Jama'a, da muna tuƙa mota, ko fitila ce ta yi dishi-dishi, BIO zai bari?
La.
To yanzu Direba ne ke ce, "Jama'a, ba burki." Kafin ka ce mene wannan aiki, sai yan keken ne kawai ake ta tasu kan ya fita ta murƙushe guda kaza da mutanen ciki.
Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa
Da tankin mai ya ji ba an buga shi da ƙasa ya fashe, ya malala.
Inna lillahi.
Sai zai tarar da juji ruri ne yana ɗan cin wuta, to sai ya samu mai. Yaƙin ruwa ya tadda sakaina, kaga tafiya babu waiwai.
La hawla wala quwwata.
To in yaƙin wuta ya samu makamashi ba, haɗe mun su, sai dai ɗayan da zafi, ɗayan da sanyi.
La hawla wala
To har yau ɗin nan a zato na, tunda mu ba wani lokacin muna tare da gidan sama, wata rana muna tare da gidan ƙasa, to ba ni da labari mutum nawa ne ya halaka.
Suna da yawa.
Jiya.
Haka ne.
Dukiya kuwa, daga cikin waɗanda suka rasa dukiya mai yawa akwai alaran mana Mala Abdulrahman, shagonsa da idan ya sa yaransa an yi aiki a ɗauki rantsatsun kujeru da gadaje, akwai akai wato shagon nunawa urmus. Amma kullul musibati duna nafsi kal adam.
Allah. Gaskiya.
Don masifa da ta samu ta inda ba ta taɓa ma rai ba, to kamar ma ba a yi ba.
Allahu akbar.
Allah rama, Allah ya mayar da sabon arziki.
Na gode shi, Allah ya saka ma da alkhairi.
Da kai da duk wanda asarar dukiyar ta shafa.
Amin malam. Na gode.
To amma fa mai asarar rai kan
Allah sarki.
wani dai ya riga ya bata kenan.
Allahu akbar. Tabbas.
Domin babu wani abu sauran alama da ta rage da za a gane shi.
Allahu akbar.
Ba a san inda ya fito ba, ba a san inda za shi ba.
Allah sarki. Allahu akbar.
Na can suna tsammani ya yi gida, na can suna ce ya baro su, bai isa ba, ya baro can, ina yake ba bayani.
Allahu akbar. Amin.
Allah ka ji ɗan masu imani.
Amin malam.
Allah, wannan musiba Allah ka kawar da ire-irenta a ko'ina cikin duniya.
Amin ya Sheikh. Jazakumullahu khaira.
Wato ba dan imani da kaddara da juriya da dauriya ba, wa'azin yau ma da ya kusan gagara, saboda muna cike da tausayi, muna cike da damuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka ma da alkhairi.
To idan gidan ƙasa bai samu karantarwa ba, 'yan gidan sama sun riƙe kuɗi, aka tada rigima da ƙuruntu tsakanin gidan gwamnati da ASUU, aka daƙile karatu. To an gabar mutane zube a ɗakin duniya ba karatu, abin da kake tsammani ba za su fahimta ba, ba fa za su fahimta ba.
Haka ne.
A ciki akwai masifar rashin ilimi ko babu?
Akwai malam. Ne kan gaba.
Allah sarki, ina ma dan adam ya san kansa. To da an ce gobara ta kama, Allah ya tsare.
Amin.
Mu da wannan zamanin sai ka tuna ina ofishin yan kwana-kwana.
Haka.
Fire service ko?
Service. Haka ne malam.
Ya ce maza a sanar da su. To kun gani na san ofishin fire service a layin masallacin Juma'a, wanda da muka san shi ana ce layin sukuwa, kusa da gidan Alhaji Shehu ɗan Sarkin Dare. Akwai fire service kusa da ofishin NA Jos. Wannan fire service ɗin ofishin guda ɗayan, ina jin na san shi wajen shekara 60. To shekara 60 ɗin nan, mutanen Jaru na yanzu ne an san wani guri da ake ce masa Amingo.
Nan daga nan muke ɗaukar layi mu shiga hanyar unguwarmu. To a gurin mutumin tsakiyar birnin Jos sunan mu ƙauyawa. A ce ‘yan Sabon Fegi, don da ba gurin. Ko? Daidai masallacin nan da nake tsaye ga kasuwar Jos. Idan muka zo kasuwar Jos, sai mu dinga hango can tudu da tumaki da shanu, ana ce ga 'yan shanu can. Daga nan muna hango su nesa.
Ikon Allah.
To yanzu ka saka hango?
Ina.
Gidajen sama miliyan nawa?
Sai Allah.
To Jos ɗin ta ninka da ɗin ya fi gida 10.
Haka ne, tabbas.
Amma har yau fire service ɗin da na sani shekara 60 shi ne.
Allah.
To tun da shi ne aka yi shi tun lokacin, Jos ba ta fi 1 bisa 10n yanzu ba. Sanda nake gaya makan nan, ni a lokacin ba ni da ɗa, ba ni da ‘ya.
Allah.
Ba a min gida ba. To yanzu kuma ina da mata huɗu, ina da ‘ya'ya 42.
Allahu akbar. Amin.
So ɗakin da ne angwanci ya kamata ce shi ne ɗakin da za mu zauna da ‘ya'ya 44?
La ya Sheikh, abadan. La yumkin.
Za a haɗa mata huɗun a ɗaki ɗaya?
La. An wuce nan.
Sai dai za in ƙara aure dole tuna ɗakin amarya kuma. To idan gwamnati ta tara wannan taro, ta bari aka yi gwamnan Turawa ya tafi, gwamnan kaza ya tafi, gwamnan kaza ya tafi, gwamnan soja ya tafi, har yanzu fire service na shekara 60 shine.
La haula wala
Kai idan aka ce za su yi amfani ga wannan ninki sama da 10, ka san faɗa aka yi.
Wane su? Allah ya saka masa.
Ko za su iya?
La yastati'un abadan.
To gashi muna fama da sharrin Turawa. Sai su tara samaru su raɗa musu ɓarna a waya, su raɗa musu ɓarna a talabijin, su raɗa musu ɓarna a mujalla ta ƙasashensu da ba sa son mu zauna lafiya. Sai su riƙa ce, "Lokacin har yanzu gobara ta tashi, ɗan fire service har yanzu. Har yanzu bai zo ba." Zo shiga Jos ɗin ka gani, ka ga tafi sannan da ake yi.
Haka yake, malam.
Ka ga wato dafifin jama'a, ka isa ka fita a guje a gun?
Ina, ba zai yi ba, sai a yi wata barna.
To idan baka isa ka fita a guje a gurin ba, yanzu gurin da aka abin ya kama zai kai kilomita kaza, kuma abin shekara 60 ɗayan nan shi ne kake so ya je ya sa ruwa a can, in ya kama kuma a wajen Laranto ya je ya sa a gurin, in ya kama a wajen Nasarawa ya je ya sa a gurin. To da wani jikin, da wa'anne motocin?
Allahu akbar. Allah ya saka.
Ai idan da za a yi adalci, sai a je a duba, to ofishin nasu yanzu suna da motocin wannan aikin guda 100. Za ka ce, a ai na yanzu ba su kai na shekara 60 ɗin can yawa ba. To ga yaran da za su yi aikin.
Ba zai yi ba.
Sai a nan wannan tun da an lalata musu ƙwaƙwalwa, ana ƙoƙarin cire musu da'a, sai ce in an ga nan fire service a Dakar.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya kake so ya yi? Wataƙila ma ba ya da mai.
Shi ya fi sauƙi, malam. Wallahi. Ƙwarai.
Wataƙila ma ba shi da ruwa.
Haka ne, malam.
Ya taho zai ba da ransa ya yi aikin kace a Dakar. Ya za ka yi a gaban Allah a lahira?
Allah. Allah ya biya ka. Jikan mahaifa. Saka ma da alkhairi. Amin.
Kai 'yan gidan ƙasa hattara.
Allah.
Ko 'yan gidan ƙasa sun yi adalci?
La, la ya Sheikh.
To ba su yi ba. To amma da dalili fa.
Ina makarantarsu? Ina abincinsu na safe? Ina na rana? Ina na dare? A ina suke kwana? Suna da gwamnati a ƙasar? Suna da ita. Me ta tanada? To, ga na 'yan gidan sama laifi, ga na 'yan gidan ƙasa, sai a ɗauki na ɗauka.
Allahu Akbar.
Bayan haka, idan wani mai mugun shawara ya ce a tara matasan mana, a ce dan Allah ko kun je yunwa ku riƙa haƙuri, ai ba sai ka ci ba, an ka ji kishirwa kai saurayi ya haƙuri, ba sai ka sha ba. Ya ba da shawarar da in shi aka sa shi yayi ba zai iya ba.
Allahu Akbar. Haka ne.
Na taɓa faɗa lokacin gwamnatin Jan da ta dare kai har da su Lalong ɗin. Na ce in za ku kafa doka, kar ku kafa dokar cin tuwo. In kun kafa ba za a iya bi ba.
Haka ne, tabbas.
Ko ma masu kafa dokar ba za ku iya bi ba.
Haka ne, haka.
Shi yasa ɗan murɗa babur wanda yake daga kai sai mai goyon babur ɗin Najeriya, shi da kansa jikinsa ya mutu, yana lodi irin na mota, don zaka ya sa mutum huɗu a babur, to ya zai yi?
Sarki.
Babur kai ma da kana jin magana sai ce ka riƙa haƙuri, yanayi ne.
Amin.
To jama'a, an sha takun saƙa da matasa da polisawa, 'yan doka, 'yan sanda da sauransu. Da sun gama ya ɗamara ya ce ga shegun can. Da ya ce masa shegu, shi ma da za a ɗauke shi aikin polis ɗin zai yadda.
Haka ne.
To kai ma kana zuwa daga ce maka shege?
Ba zai so ba, malam.
To yaya abokinka ya samu aiki don hassada ka canja masa suna daga aboki ka koma da shi shege?
Subhanallah.
Ya yi?
Bai yi ba.
To wannan abin shi ne nake nanatawa, na ce jama'a mu hankali da Turawan yamma, suna mana ta'adi. Don wanda za a yaƙe shi, to su sun gane madadin su ɗauko bindiga da mashin su zo su dinga faɗawa da yaƙi, sai suka ce akwai wata hanya, ku lalata musu ƙwaƙwalwa kawai, ku ce musu su banza ne, bature ne daraja. Duk mai sa karantar da 'ya'yansa ya kai London, don mai sa karantar da 'ya'yansa daga Afirka ya kai Amerika, in ji su ba wanda ba ra'ayi na a ciki. Wani ya ce ku kai Rasha, idan kuka ɗauki billions kuka miƙa wa Ingila, ga yara guda 100 ku karantar da su, to da ƙyar 20 za su dawo ba sa shan giya.
Haka ne.
Da ƙyar 20 za su dawo muku ba su zama ɓarayi ba.
Subhanallah.
Da ƙyar 20 za su dawo muku suna jin tausayin uwarsu da ubansu. Sannan kun ɗebe kuɗin ƙasa kun ba su, sun kaso muku ‘ya'ya.
La hawla.
Wani ba zai ma dawo ba har abada, zai ce ga inda zai sha giya ba kwaɓa.
Inna lillahi.
Ya tafi ke kuma da kuɗin ƙasa.
La hawla wala quwwata.
Me yasa ba za ku gyara ma'aikatan ilimi ku karantar da 'ya'yanku ɗabi'u na ilimin addinin musulunci da ya hana shan giya, ya hana shirka, ya hana sata, ya hana ƙarya, ya hana zalunci? Me yasa ba za a tara mutanen nan a kashe dukiyar ƙasar a koya musu ilimi, a koya musu noma, a koya musu kiwo, a koya musu haƙo kuza, a koya musu ƙira? Ko ba za a iya ba?
Za a iya, malam.
To an daidai kuɗin dai an ba Turawa, sun kaso yaran sun dawo. Sai ga wani ma yana janjaba sallah, za ka ce riƙe ofis kaza, aka har har sai ce ya sace biliyan 80.
Inna lillahi.
Rainon Turawa.
Subhanallah.
An jiƙa an gaza matsewa.
La hawla wala quwwata. Allah ya biya ka. Amin.
Saboda haka wannan wa'azi ba lallai ne ya farin jini a gurin suwana da wancan ba.
Gaskiya ne, malam.
Amma tun da gaskiya ne, ni dai na faɗa. To kun ga an tattare hanya, wai dai rainin wayo a Najeriya, musamman a jihar Filato, akwai wanda in yana son cin zaɓe sai ce a zaɓe shi zai rufe kasuwa. Ya riga ya mai da mutanen dabbobi. To a rufe kasuwa a koma sata.
To.
A rufe kasuwa a koma kidnapping.
Subhanallah.
Kana jin da kuɗin da shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari ya sako, a ce duk na kusa da shi irin sa ne, wallahi da yanzu Najeriya ta canja.
Allah, gaskiya ne malam. Haka ne.
To amma rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. To ina ɗora ruwan girki?
Babu.
Ina jiƙa maƙoshi da ƙishirwa ta kama shi? Najeriya muna da buƙatar gyara, amma gyaran na zuciya ne.
Allah.
Kuma sai an karantar da mutane da addinin Musulunci wanda ya hana shan giya, balle hankali ya gudu. Addinin Musulunci ya hana sata, balle a zalunci wani. Addinin Musulunci ya hana shirka, balle a ƙwaƙule ido, a yanke farjin mutane, a yi laya.
Subhanallah.
Ba yadda za a yi a gyaru sai mun bi addinin Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam.
Allahu akbar.
Shi yasa na kira ku bana na ce Muslim Muslim, kuma shaida ne. Wani ya ce shi wato duk in ba Musulunci aka yi ba, mutane duk bai yarda da su ba. Eh, to fasarar ka kenan. Amma da zan gaya maka mutanen da na yawa kyakkyawan sanadi cikin Kiristoci, wasu suka musulunta.
Allahu akbar.
Wasu suka samu aiki, kuma na san Kiristocin ne. Idan na gaba macuta ba ne, kai kan ma da nisa. Mun yi rigima da wata ƙungiyar Kiristoci lokacin zaɓe shekara 8 da ta wuce. Na ce ku zaɓi Barista Simon Lalong, a gani na yana son zaman lafiya.
Ƙwarai.
A lokacin ban san shi ba. Na tara jama'a ta, muka yi karo-karo, wani kuɗin aikin na a tsaya a duba ƙuri'a mu muka yi zuciye-zuciye muka ba juna. Yadda zo Allah ba mu nasara muka ci zaɓe, na kira nawa na za mu yi walima. Sai wasu suka je suka gaya masa, ai Alhaji Sani zai walima, ya ce za shi.
Ƙwarai, ya zo.
Kuma sai ya zo, ni ba san zai zo ba. Ta ce ya aka ƙasar zan yi? Ya ce Alhaji Haruna Musa su suka gaya mar. Na ce a to lalle ko makwauci na ne. Na yi domin sa ne?
Dan Allah.
Wallahi tallahi dan Allah ne.
Allahu akbar. Allah ya saka mana alkhairi.
Da shekaru 8 da suka wuce baya, da waccan 8 ɗin da 8 ɗin Lalong, a wani lokacin an fi wani lokacin zaman lafiya a Filato.
Tabbas.
To a wani lokacin?
Na Lalong, malam.
To ban yi zaɓen tumun dare ba.
Ƙwarai kuwa. Allah ya biya ka.
Amma fa na zabu.
Sarki.
Sai dai ba tabo. Insha Allah kuma Allah zai ba mu aljanna. Allah ka ba mu da rahamar. To ni kiran da nake so in yi kafin Malam Hamza ya zo ya nuna mun hannu. Daga cikin Jos zuwa Babale.
Na'am, malam.
A cikin abin da bai kai wata ɗaya ba, hatsuran mota an asara rai sun kusan mutum 100.
Fiye da haka ma.
Ɗan Najeriya.
Ya yi sun fi haka ma. Ƙwarai.
Saboda Najeriya ba mu da kuɗin da za a zo a yi hanya a wata ɗaya ma, a yi ga gurin hawa ta sama ga ta ƙasa, ba za a iya ba.
Za a iya yi, malam.
Ba mu da injiniyoyi?
Akwai, malam.
Ba mu da kuɗi a ƙasar?
Akwai.
Kai, muna bin shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari bashi. Ya zo nan ya ce mana zai mana hanya daga can a ɓarke mana Hawan Kibo, a gyara mana wannan gurin, a buga, a keta, a yi Bauchi, a samu hanyar Maiduguri.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi ko bai ba?
Ya yi alƙawari.
Kun san tunanina? Wallahi da gaske yake yi. Amma in ga mutum da ya kamata mu ji tausayinsa, san da ya riƙe gwamnati, to gaskiya mu tausaya wa Buhari. Ya yi gwamnati da wahala. Duk abin da ya ce a yi, to a 100 da ɗaya za a yi 10. Amma fa satar kuɗi, har ya samu wani inyamurinsa a banki, wanda yin yake ce ma inyamurin Buhari, wanda ya kulle mana aljihu haka sidda.
Karamakumullah. Amin.
Ko ba yi ba?
An yi, malam.
General Muhammadu Buhari, Allah ya sa a sauka lafiya. Abinda kai na alheri, Allah ya baka lada. Kusakuranka Allah ya yafe. Amma ka riƙe wato roƙon Allah neman gafarar da kyau, don ka samu babbaƙun mabiya tare da kai.
Gaskiya.
Sun cuce ka.
Allah.
Kuma na san wasu ka sani. To, sabon zababben shugaban ƙasa da muka zaɓa, Ahmad Bola Tinubu, wanda Yarabawa suke ce masa Asiwaju, wato wai jagaba. To, Allahn da ya baka, Allah ya iyar maka.
Amin.
Allah ya sa a rantsar da sabuwar gwamnati lafiya.
Amin, malam.
Ko da kuka cuci gwamnatin Buhari, kuke rugugi a ƙasa, kuna baƙin cikin sabuwar gwamnati ta hau. To, ‘ya'yan Najeriya, mazanmu da mata, yara da manya, mu roƙi Allah, don mai son ya kawo wa Najeriya matsala, Allah ya rushe shi.
Na'am. Amin.
Allah ya jarrabe su da tonan asiri. Allah ya karya yaƙinsu. Allah ya sa a ba da mulki lafiya.
Amin ya shi.
Sabon shugaban ƙasa, Allah sa ka hau lafiya. Allah ya cire maka duk abin da ba kyau a zuciyoyinka. Allah ya sa ka bi gaskiya da riƙon amana. Allah ya kare sabon shugaba da makusanta mara masharanta.
Amin. Amin, malam.
Mun ta addu'a.
Gaskiya ne, malam.
Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. قال ربكم
Wa qala rabbukum ud'uni. Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ga mutane, ku yi addu'a ku ce Ubangijinku Allah, ya ku talikai, ya ce ud'uni, ku yi addu'a, ku roƙe ni, astajib lakum, in ku roƙe ni zan amsa muku.
Allah.
Allah ya san zuciyoyin bayansa. Akwai miyagun bayi masu gaba da addu'a, irin 'yan tsalle-tsalle. Ka san sun zazzage mu wai muna addu'a. Suka ga mun duka addu'a kuma Allah yana ba mu nasara. Sai suka ce, a su ba addu'a suka hana ba, don me ake ɗaga hannu? Na ce don Allah muke ɗaga hannu, don mu nuna gajiyawa mu ga Ubangijinmu ya tausaya mana ya ba mu.
Allah.
Domin maza Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya ambata cewa a kiyayi cin kamama, a kiyayi zalunci. Idan mutum ya ce junansa zalunci, wallahi har guraren da ake karɓan addu'a kamar ranar Arfa, sai sun mazakarar rajula yudilu safara ash'asa agbara ya muddu yadayhi ila sama. To ni yadda na kasanta nan kenan, daga hannu zuwa sama. Manzo Allah ya ce yana addu'a, ya Rab, ya Ubangiji, ba ni kaza, ya Rab, ya Ubangiji, Kare ni daga kaza. Bai yi haka ba, ya muddu yadahu ila sama, yana miƙa hannunsa zuwa sama. To kun zazzage mu, don me muke addu'a? Kun ci tira, kun da kun ce ai laifinmu shine muna miƙa hannu sama. To Annabi ya ce ya muddu yadaihi ila sama. To kuna ja da manzon Allah ne, ba da mu kuke ja ba. Kuma akwai hadisin da ya nuna idan mun ɗaga hannun mun yi addu'a mu shafa. Suka ce ina wuta su faɗa. To sai ku haɗa ɗin tun daga duniya, tun da kuna da gaddama. Yawwa, mu addu'a yanzu jama'a, ba dan addu'a ba ya za mu yi da corona? To yau ina take?
Ta lalace.
Kyau, ‘yan yara yaran su ‘yan lashe-lashe suna jin haushi na. Wani malami shi ɗaya bai biyo ta sufurin kaza kaza ba, shi ɗaya ya ce wai ƙarya ce. Na ce ai kai ma ka ce ƙarya ce. Wanda suka turo kuma Turawa, Yahudawa, sama da mutum 100 sun ce corona ƙarya ce. Satin nan da ya wuce Amerika ta ce za ta yi tonon silili game da corona. To kai karan kada kaza, Amerika ma ta ƙara. Ka daina zagi na haka, wanda kai na da na yafi.
Allahu Akbar. Allah biya.
To da haka jama'a, na jajanta wanda suka yi asarar rai. To wanda ya koma ga Allah da imani, Allah ya ji kansa.
Amin malam.
Ɗan direban mu wanda yake mana zagi zuwa tafiya ayyukan addini, musamman wa'azi, Malam Aminu PA, ɗansa Umar.
Allahu Akbar.
Shekaran jiya ko shekaran jiya wancan ya yi aiki. Mutanenmu da suke zuwa wato ziyarar barka da sallah dubbai da suke ta zuwa, Allah ya kawo su lafiya, ya koma da su lafiya. Mutanen Bajoga motar su ta ɓaci, muka ce a je ya gyara. Ƙwararren makaniki ya je har 10 na dare yana gyara.
Sarki.
Ya gama, ya ce to yawa mahaifinsa Malam Aminu waya, na gama. Ya ce ga mutanen suna son su gaisa da kai. Suka gaba, suka ce baba mun gode.
Allah sarki.
Wannan ɗaya naka Umar, da Allah baba kamar addu'ar alheri.
Allah.
Ya mana alheri, ya gyara mota, ya saya mana abu da ruwa da kaza mun sha.
Allah sarki.
Allah ma ya ce to Allah ya mar albarka.
Amin.
Allah sauke ku lafiya.
Amin.
Suka tafi. Ya gama yana cewa baban gani man zan taho gida. Sai yan suka ci wai abokanansa ne. Ya ce su don Allah Umar, ga motar su ta kakare a wajen yan gawayi, ka zo ka gyara gurin da hatsari. Ya ce sai dai ku bari sai gobe. To ne qadi Allahu amran kana Sai kwanansa ya riga ya ƙara.
Kana maf'ula. Allahu La hawla wala quwwata.
Sai ya tafi dan yayi, yana dosar gurin suka ɗauka mar bindiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya faɗi, suka gudu.
Allahu akbar.
Allah ka jarrabe su da tonon asiri. Allah ka rama mana a kansu.
Amin malam.
Allah ka taimake mu, ƙasar mu ta gyaru da imani da gaskiya da riƙon amana.
Amin malam.
Allah ka yaye wa mutanen su dan masifar da suke ciki.
Amin ya Shehu. Amin ya Shehu.
Yahudu, Turawa ba su da kirki.
Ba su da kirki.
Sun je sun zuga su suna rushe ƙasashensu, suna rushe makarantunsu.
La hawla wala
Ƙani na harbin wa, uwa na harbin ƙani, mata na kashe miji. Sun zuga su. To shi yasa muke ce muku a karanta tauhidi, musan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuciyoyin mu su kyau. Zuciya idza salahat salaha al-jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ala wa hiya al-qalb.
Allahu
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. Wannan ruwan matasa da muke da shi, maza da mata, Allah, da mu da su ka gyara halayen. Allah, ka ba su ayyukan yi na halaliya. Allah, ka musu albarka. Allah, ka kawar da shaidan daga tsakaninmu. Allah, ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah, ka zaunar da Afirka lafiya. Allah, ka zaunar da Asiya lafiya. Allah, ka zaunar da Turai lafiya. Allah, ka zaunar da Australia lafiya. Allah, ka zaunar da America ta Kudu lafiya. Allah, ka zaunar da America lafiya. Kai, Allah, ka zaunar da duniya gaba ɗaya lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.